Ke arewacin Najeriya, inda hukumomi a jihar suka ce sun yi wa katafaren kantin nan na Walkiya afuwa bayan da suka rufe shi a jiya sakamakon ƙin karɓar tsaffin takardun kuɗi. Gwamnatin dai ta ce ta yi masu sassaucin ne bayan da suka rubuta takardar cewa lallai sun yi kuskure kuma za su ci gaba da karɓar tsaffin kuɗin. Alhaji Baffa Babba Ɗan Agundi shine shugaban hukumar kare haƙƙin masu sayan kayan masarufi ta jihar Kano. Kuma ya ce gwamnati ba za ta zuba ido tana kallo wasu mutane su gurgunta harkokin kasuwanci ba ta hanyar ƙin karɓar tsaffin kuɗin, kasancewar akwai hukuncin kotu da ya ce a ci gaba da karɓa. Ga ƙarin bayanin da yawa Zahraddeen Lawan.
To, kamar yadda aka sani, mai girma gwamna ya bada umarnin rufe kanti na Welcare da kuma duk wani kanti ko gurin saye da siyarwa da yake a faɗin jihar Kano wanda yake karɓar tsohon kuɗi. Wannan ya biyo bayan doka da kotu ta yi cewar duk kowa da babban bankin Najeriya da gwamnatin tarayya da duk wani mai harka ta kuɗi, bankuna in particular, a ci gaba da karɓa da bayar da tsofaffin kuɗaɗe da sababbi kamar yadda aka tanade su. To, idan aka samu wani ya ƙi bin wannan umarni, mu a gurinmu ya saba da dokanmu ta Consumer Protection Council, sashi na 10 ƙaramin sashi na 1 ba a cikin baka, da kuma sashi na 10 ƙaramin sashi na 2 na dokar Consumer Protection Council na jihar Kano. Wannan guri da aka rufe guda ɗaya ne, kuma sun rubuta takarda ta ban haƙuri da cewa bankin su ne ya ce an daina karɓar kuɗi da duk dalilai da za su faɗa. Gwamnati ta karɓi uzurinsu kuma a rubuta takarda ta wonin a gare su, duk sanda aka sake samun wani abu makamancin haka, to gwamnati za ta soke license na business na kowane ne a faɗin jihar Kano.
Takamaimai ta yaya aka yi kuka san cewa akwai wasu kantuna da ba sa karɓar tsaffin kuɗaɗe a jihar Kano?
Musamman mun samu ƙorafe-ƙorafe a gidajen mai, mun samu ƙorafe-ƙorafe a wasu kantunan su ma irin wannan, haka kuma mun sami ƙorafe-ƙorafe har a asibiti, kuma mun bazama mutanenmu domin a fita a gani. Duk inda muka samu aka rufe shi kuma za a kai shi kotu ne. Wannan shine na farko, da abin da aka ce na farko ne kuma in ma da baka sani ba ne, to yanzu dai mutane sun san an bada wannan umarni, so ba za ka ce baka sani ba. Don haka mai girma gwamna ya amince da a yi musu afuwar rashin sani da suka ce, kuma suka rubuta takardar baya da haƙuri suka kawo, za su ci gaba da kasuwancin su kuma za su ci gaba da karɓar kuɗaɗe a hannun jama'a.
To yanzu an buɗe kenan?
A ba buɗe ba, za dai a buɗe.
Zuwa yaushe?
Yau in Allah ya yarda.
Wani mataki za ku ɗauka nan gaba ga duk wanda kuka samu baya karɓar wannan tsaffin kuɗaɗe a wannan ɗan lokaci da har yanzu ake ci gaba da karɓar waɗannan tsoffin kuɗaɗe?
Ai kamar yadda na gaya maka, idan da mutane ba su ɗauka akwai wani hukunci da zai biyo bayan rashin karɓar ba, yanzu an sani. Kuma duk wanda muka kama yanzu ba zancen ya rubuta takarda ta bada haƙuri ba ne, saboda in baka sani ba yanzu ka sani, ko mun faɗa kar mun kuma sanar. Magana ce ta idan muka rufe gurin business ɗinka za mu kai ka kotu, za kuma mu yi revoking license ɗinka na kasuwanci a jihar Kano saboda ka taka dokar jihar Kano.
Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi kenan, shugaban hukumar kare haƙƙin masu sayan kayan masarufi ta jihar Kano.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.